Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙanƙancewar gaba, ko kuma suna so gabansu ya ƙara girma ko ya ƙara tsayi, za su yi amfani da wannan kumfar maliya domin ƙara girman gaba ko kuma tsayin gaba. Wannan ita ce kumfar maliya ko kuma kumfan teku wanda ake samun ta a babban ruwa, babban ruwa ake samun ta. Kumfar maliya ko kuma kumfar teku tana da fa'idoji daban-daban a jiki. To daga cikin hanyoyin da ake amfani da ita, ana amfani da ita wajen gyaran nono, ƙara girman mazaunai, rashin jini a jiki, ƙara ƙarfin ƙashi, ciwon gaɓoɓi, ciwon baya, duka akwai hanyoyin da ake sarrafa ta, sa haƙori yayi haske, yayi fari ƙal du. Akwai hanyoyi da ake amfani da su da ita kumfar teku, wanda kuma in Allah ya yarda in an yi amfani da ita hanya ce wanda ba ta da illa, ba wani matsala, hanya ce mai inganci wanda in an yi amfani da ita za a samu waraka. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo wannan bidiyo ɗin. Gashi nan. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To kamar yadda muke magana, idan namiji yana so ya ƙara girman gaba, da farko zai nemi wannan kumfar maliya ko kuma kumfar teku. Idan ya neme ta, sai ya daka ta tayi gari. Da ita ce ake ce mata da Hausa kumfar maliya, da Turanci ana ce mata cuttlebone, da Larabci ana ce mata zabadul bahar, wasu kuma Larabawan suna ce mata lisanul bahar. To kamar yadda muka faɗa, ana amfaninnika daban-daban da ita, amma a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake ƙara girman gaba da tsayin gaba na namiji da kumfar maliya. Idan ka samu kumfar maliyanka, za ka daka ta tayi gari. Idan ka daka ta tayi gari, sai ka samu hulba. In ka samu garin hulba shi kenan, in kuma 'ya'ya ka samu su ma sai ka daka su yi gari. Adadi daidai daidai, kumfar maliya rabin cokali, garin hulba rabin cokali, sai ka samu man zaitun ɗinka mai kyau. In ka samu man zaitun ɗinka mai kyau, sai ka ɗebi wannan garurrukan, ya danganta da yawan man da ka samu. Idan kamar misali ka samu kwalban nan mai 30 ml, to za ka ɗebe su gaba ɗaya rabin cokali ka zuba a ciki, sai ka samu rana kamar da safe, sai ka fito ka ajiye gurin da rana zai ke ɗan ganin hasken rana yana ɗan dukan shi, sai ka ajiye. Da yamma sai ka ɗauka ka jijjiga ka kai ɗaki ka ajiye, washe gari ka fito da shi. Haka za a yi ta mar sai ya yi kwana 10. Idan ya yi kwana 10 sai a tace. In aka tace shi, to wannan man ne namiji zai ke shafawa a gaban shi da safe, ya shafa a gaban shi da yamma. Kullum kullum zai ke shafawa. In Allah ya yarda in dai yana shafawa, to gaban shi zai ƙara girma kuma zai daina, zai samu waraka daga matsalar raunin gaba. Shi ne. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a